أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a yau maraicin Juma'a, babbar rana, wadda watakila ita ce rana ta Juma'a ta ƙarshe a cikin watan Ramadan na wannan shekara. Idan kuma Allah ya so mu da rahama, zai ba mu bonus, Juma'a mai zuwa sai ta zamo 30 ga watan Ramadan 1444. Yau muna 13 ko 14 ga watan April shekara 14 ga watan April, yau dai ba ni azumi buga ba sai dai ku, 2023. Yau mun cimma matsaya, insha Allah da sauran 'yan uwa za mu rufe tafsiri 26 ga wata. Ban ga kun ji daɗi ba. Za mu rufe 26 ga wata ranar Litinin kenan ko? Kuma insha Allah ranar Talata za mu yi babbar gayya inda Dr. Jabir Sani Mai Hula zai gabatar da muhadara a wannan masallaci. Wanda zai shugabanci zama shine Dr. Sani Abdullahi. Akwai malamai daban-daban da za su yi taliki cikin su har da Sheikh Idris Garba da Liman Abu Huraira Muhammad da sauran malaman da Allah zai ba su ikon halartowa. Don haka 27 ma tana nan, kar ku damu. Kuna so a rufe 27, to za a yi muhadara 27. Akwai tambayoyi za mu suma da su saboda muhimmancin su. Akwai tambayoyi na mata da suka zo game da jinin al'ada da yake ɗaukewa a wannan kwanuka ko ya zo. Ina so in ba da ƙa'ida ga mamma wadda mace ba ta buƙatar ta koma tambaya. Duk lokacin da jini ya zo ana tsakiyar rana, daga keto alfijir zuwa faɗuwar rana, wannan azumin babu shi kuma babu kamun baki. Yanzu ba muna ƙarfe 5 da minti 20 ba? To inda jini zai zo ma mace, ba ta da azumin yau ko ba ta da kamun baki, za ta ci abincinta. Ba wanda ya sa cin kamun baki. Kamar matafiyi ne ya sha ruwa kan hanya, ya iso gida yanzu, sai mu ce kama baki? Babu, saboda yinin gaba ɗaya ba ranar azumi ba ce gare shi. To wannan baya da rikici. Inda suke samun rikici shine idan ya ɗauke da asuba, kafin asuba, bayan asuba, ba su yi saurin ahamowa da wuri ba. To nan ma ina so in ba da ƙa'ida. Idan lokacin ɗaukewar jinin mace wajibi ne ga sahur ta bincika ya ɗauke ko bai ɗauke ba. Domin da ta san ya ɗauke, za ta kwanda niyyar azumi. Sawa'un ta samu yin sahur ko ba ta samu yi ba. Ta samu yin wanka ko ba ta samu yi ba, tana samun wannan azumi. Ina fata an fahimta. Idan ta manta ba ta bincika ba, aka wayi gari, ma'ana aka yi sallar asuba, alfijir ya keto, sannan ta duba ta ga ya ɗauke, to ba ta da azumi wannan rana don ba ta kwanda niyya ba. Sannan ba ta cin abinci don wajibi ne ta yi azumi, duk da ba ta iya yi, amma azumin ya haukanta, don haka za ta kama baki. Misali, mun waye gari yau Juma'a, sai ƙarfe 10 mace ta tashi baccin safe, ko da ta je sai ta duba ta ga jini ya ɗauke. Yaushe ya ɗauke ba ta sani ba, amma alama na nuna cewa ya ɗauke tun kafin alfijir. To azumi ya haukanta, amma kuma babu shi, don bata kwana da niyya ba. Ta kwanda tsarki cikin rashin sani. To amma idan ta tabbata lallai ko da aka yi alfijir jini na nan, sai ƙarfe 6, 6:30, 7, 10 sannan ya ɗauke, babu azumi, babu kamun baki. Zan maimaita wannan bayani saboda tambayoyin na da yawa, kuma Na fahimci yana rikita mata. Idan jini ya ɗauke ma mace kafin alfijir, kuma ta sani, ta ƙudurta za ta yi azumi, to ko ba ta yi wanka ba azuminta ya yi. In ya so daga baya ta yi wanka. Bayan an yi sallah asuba ta je ta yi wanka ta yi sallah. Amma dai ta kwan da niyya, ko da alfijir ya keto tana da niyya. Idan ya ɗauke kafin alfijir ba ta sani ba, sai daga baya ta sani kuma ta san cewa kafin alfijir ya ɗauke, to fa wannan azumi ya zama wajibi a kanta, sannan ba ta da shi, don ba ta kwana da niyya ba. Ma'ana dai za ta yi kamun baki kuma ba za ta lissafa wannan ranar ba, amma tana da ladan azumi saboda Allah ne ya sa ta. Idan ya ɗauke bayan alfijir, ko da bayan alfijir da minti 1 ne, ko da za a yi kiran alfijir kafinsa da minti 5 ta je ta duba ta ga bai ɗauke ba, bayan alfijir da minti 5 ta sake duba ta ga ya ɗauke, babu kamun baki, babu azumi, don wannan yinin bai zama wajibi gare ta ba. Ina fata an fahimta. To sai tambayoyi game da Lailatul Qadr, musamman game da alamominta. Lokaci ne na ai wannan tambaya. Lailatul Qadr dare ne guda da Allah ya ba mu bonus cikin rayuwarmu. Duk tsawon rayuwarka wadda Allah fiye ya wadda kake iya wani abu da 0 zuwa shekara 83. Duk wanda Allah ya ba shekara 83, ai ya masa jinkiri ko? To kaga baka ibada sadda aka haife ka har zuwa shekara 3, 4, 7, 10, har 12, don ko kayi ba baligi kake, baka da littafi, sai dai a ba iyayen da suka maka tarbiyya. To muƙaddara daga shekara 13 ka balaga, ka samu 83 kana ta ibada, nawa kenan? Shekara 96. To duk a daren Lailatul Qadar in kai abu guda, ranan nan guda in ka raya ta, ta yi daidai da wannan tsawon rayuwarka. Don darajar wannan dare Allah ya saukar da sura mai zaman kanta a Alƙur'ani, sunanta Suratul Qadr. Don haka Allah ya bata suna Suratul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Me ake nufi da Lailatul Qadr? Alqadr shine daraja, daren daraja. Shi yasa ɗan boko na cewa ta power night, wato dare mai ƙarfi, dare mai muhimmanci. Ko kuma Lailatul Qadri, ranar da ake ƙaddara abubuwa. Domin Allah yana da ƙaddara ta duniya gaba ɗaya. Shekara 50,000 kafin halicce mu ya hukunta abin da za mu yi, kuma ya rubuta. Sannan yana da ƙaddara ta kowane ɗan adam. Lokacin da kake cikin ciki za a umarci mala'ika ya rubuta ƙaddararka. Sannan yana da ƙaddara ta shekara-shekara. To ita ce yake daren Lailatul Qadri. Shi yasa da Allah ya kira ta dare mai albarka a wata, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, sai ce fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Kenan a daren Lailatul Qadr za a rubuta wa zai mutu kafin baɗi, wa zai ciwo kafin baɗi, wa zai arziki kafin baɗi, wa zai aure kafin baɗi. Komai daren Lailatul Qadr ake rubuta. Don haka ake kiranta Lailatul Qadri. Ko kuma Lailatul Qadr, alqadr nan wato na nufin takura da kuntata shi, takaitaccen dare mai tarin albarka. Duka yana cikin ma'anonin Lailatul Qadr. Lailatul Qadr tana da alamomi, amma akwai waɗanda mutane ke raya wanda ba gaskiya ba ne. Nan ƙasar Hausa da an aza Lailatul Qadr wani abu ne ake gani. Wani ce wallahi na ganta, shul na ga wucewarta. Wata ma ta shanya daddawa mage ta zo tana ci, ta ce ci a bakki Lailatul Qadri. Ta ɗauka Lailatul Qadri ce ta bayyana gare. Akwai masu cewa karnuka ba su haushi a daren Lailatul Qadri. Ba wani nassin da ya ce haka ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya inganta cewa ana gane ta bayan wucewarta, kuma takan ɗauro a gane ta lokacin da take faruwa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna tatlu'u yawma idin la shu'a laha. Idan Lailatul Qadri ta zo, za a wayi gari rana ba ta da fatse-fatse, rana za ta yi fau, ba abin da zai kare ta, babu gajimare. Kaga sai ta wuce za a ga wannan. Sannan ya ce an gwada mini ita ina sujuda cikin laka.
Kaga kenan yin ruwan sama a wannan daren alama ce ta Lailatul Qadr. Sannan daga cikin alamar ta lokacin take aukuwa shine al-i'tidal fil bi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni kuntu uritu lailatul qadri thumma nasituha wa hiya fil ashr al awakhir min laylatiha wa hiya laylatun talqatun baljatun la harratun wala baridatun. An gwada mini lailatul qadri, an faɗa mini ranar kaza ne, amma ko sai aka mantar da ni tun ba faɗa muku ba. Amma dai ku neme ta a goman ƙarshe. Sai ce dare ne sakakke mai kyau, mara zafi mara sanyi. Don haka i'tidalul jaw, ka samu wato yanayi ya zama matsakaici, zafi bai yawa ba, sanyi bai yawa ba, iska mai daɗi yana kaɗawa, to wannan alama ce ta Lailatul Qadr ce. Wace rana ce Lailatul Qadr? Akwai sahabin da ya rantse da Allah tana cikin dararen shekara. Sai muka ce radiyallahu anka, baka ƙara mana ilimi ba. Ai mun san cikin shekara take kawai. Da ma wanda ya ce mana cikin azumi take, kaga ya dan rage mana wahala ko? To Annabi sallallahu alaihi ya rage mana wahala don ya kai ta goman ƙarshe, wannan da muke ciki. Ya ƙara rage mana, ya sa ta dararen witiri. Daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Kuma mafi ƙarfin magana ita ce yawo take yi. Idan an yi ta 21 bana, baɗi kila 29 za a yi, wata shekara 23. Kun fahimta? Yawo take. Don haka me yasa aka ɓoye ta? Hikima ce ta Ubangiji don ya sa mu duƙufa mu yi iba. Inda za mu gane daren dare guda ne, duk kowa sai ya shanta. In na san na tsaye shi ba sai in huta ba. Ba ana so ka ci gaba da ibada, kuma ana so ka girmama dararen Ramadana gaba ɗaya, sannan ka kauce masa sabon Allah a ciki. Ranar da Lailatul Qadarin ta samu, ka samu wannan falalar. Ranar da ba ita bace kuma ka samu falalar kai ibada. Da taƙaice wannan shine abin da za mu faɗa game da Lailatul Qadr. To akwai wata tambaya kuma mai muhimmanci da ita ma ana maimaita ta saboda bana ta dace da yanayin da muke ciki. Shine maganar haɗuwar Idi da Juma'a. Akwai yiwuwar bana mu yi sallar Idi ranar Juma'a. Domin rana ya ta yau Juma'a 29, 30 ga wata. To kaga idan an ga wata ran Alhamis, yaushe za mu yi Idi? Juma'a. Idan ba a gani ba, mun samu bonus. Za mu yi azuminmu, mu yi juma'anmu, mu yi tarawihin daren Juma'a, sannan mu waye gari Asabar da Allah ka sa mu samu wannan, na fi son haka. Wanda kuma yunwa ta ishe su ce ba amin ba, ba ruwana. Ni daɗinta da ke ji. To idan aka yi Idi ranar Juma'a, duka biyun wajibi ne? Ko guda an wajibi? Idan guda an wajibi, wani an wajibi? Idan na yi Idi na ƙi zuwa Juma'a, sai na yi azahar ko ba zan yi ba? To wannan matsala duk da tana da faɗi mai yawa, na ɗauko sharhin da na yi wa Iziya, amma sabon bugu wanda bai ba a buga. Allah ya kawo wani mai himma irin ta sarkin musulmi da ya buga shi bugun farko, ya buga wannan bugu na biyu, mujalladi biyu ne, ko ni shafi 700 ne da yankai. To ya wuce wancan. Zaka in kana da tsohon bugu ba za ka samu wannan matsala a ciki ba. Wannan sabon bugu ne mai ƙarin sama da shafi 400, don haka ya fi wancan, kuma yana na ana fassarawa da Turanci. To zan karanta muku, amma ba komai zan, don bayani yana da tsawo sosai, amma zan bibiyi matsalar don ku fahimci yadda take, saboda duk shekara aka zo irin haka, Juma'a da Idi za su haɗu, to za ka ji malamai sun yi maganganu daban-daban. To ina so ku ji duk abin da magabata suka faɗa da nassoshin da ke akai da kuma menene matsaya. Da farko dai maganganu huɗu malamai suke akan wannan matsala. Idan Idi ta zo ranar Juma'a, magana ta farko ita ce magana Imam Abu Hanifa da Imam Malik, Cewa Jum'a ta wajaba kuma dole a yi idi. Za a yi idi, za a yi Jum'a, kuma ba wanda ya faɗi. Wannan shi ne ƙaulin wa? Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik. Na biyu suka ce zuwa Jum'a ya faɗi, sai dai a yi azahar. Idan ka yi idi ba sai ka taho Jum'a ba, amma ka yi azahar. Wannan ita ce mazhabar Sayyidina Umar, ita ce mazhabar Sayyidina Ibn Umar, ita ce mazhabar Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ita ce mazhabar Imamu Ahmad. Amma Imamu Ahmad ya ƙara bayani a nan, ya ce liman dole ya tai masallaci. Saboda me? Saboda akwai waɗanda ba su samu idi ba, don haka su wajibi ne su yi Jum'a. Wanda ya samu idi shine ba wajibi ba. Sannan akwai wanda ya yi idin kuma yana so ya yi Juma'a, duk ba hanawa aka yi ba, rangwame ne aka yi. Ƙauli na farko, da idi da Juma'a duk wajibi ne ko ba mai faɗuwa, mazhabar wa? Abu Hanifa da Malik. Ƙauli na biyu, in aka yi idi ba sai ka dawo Juma'a bai, azhar in kana so, amma liman ya zo masallaci. Ƙaulin Sayyidina Umar da Sayyidina Abdullahi dan Umar da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kuma mazhabar wa? Imam Ahmad bin Hanbal. Ƙauli na uku suka ce babu Jum'a ga liman, babu ta ga mamu, amma a yi azhar. Hadda liman ba sai ya zo ba. Wannan ƙaulin an jingira shi ga Abdullahi ibn Zubair da Abdullahi ibn Abbas. Ƙauli na huɗu, idan aka yi idi babu Jum'a, babu azhar. Babu Jum'a, babu azhar. An jingina wannan magana ga malamai biyu cikin magabata, Abdullahi ibn Zubair cikin sahabbai ƙanana da Ata ibn Abi Rabah, babban malamin tabi'una a Makka. Wannan kuma shine kaulin Imam Sha'bi da Ibrahim an-Nakhai. Kauli na biyar, ɗan birni ya zo masallaci ya yi Juma'a ko da an yi idi. Mutanen ƙauye masu nisa su yi zaman su can su yi azhar inda babu Juma'a. Ƙauli nawa muka samu? To, gafarta malam, daga ina kuka samu waɗannan maganganu? Daga hujjoji na shari'a. Ƙauli na farko suka ce da Juma'a da idi kowane dole a yi. Abinda suka ce, saboda ayar Ƙur'ani ta tabbatar da Juma'a, hadisai sun tabbatar da wajabcinta. Da idi da Juma'a kowane wajibi ne, guda bai kada guda. Wannan ya fi kama da a ce ba su san ko kuma ilimin rangwame daga manzo Allah sallallahu bai zo wurin su ba. Ibn al-Munzir ya dogon magana a kai, ina ga ba sai mun karanta ta ba, amma dai kamar yadda muka ce, wannan shine kaulin Abu Hanifa da kuma Imam Malik, cewa ko an yi idi ran Juma'a dole kowa ya taho Juma'a. Kauli na biyu, cewa duk wanda ya zo idi Juma'a ta faɗi gare shi, sai dai ya tsaya unguwar su ya azhar. Wannan an ruwaito shi da Imam Ahmad, kuma shine zaɓin Ibn Taymiyyah. Abinda hujjarsu, akwai hadisin Iyas Ibn Abi Ramla Ash-Shami wanda ya ce na zo wurin Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, na isko yana tambayar Zaid ibn Arqam. Kun ga sahabi yana tambayar sahabi abin da shi bai da ilimi akai ko kuma ba a yi gaban shi ba. Yace a shahidta ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idaini ijtama'a fi yawmin? Yake ce Zaid ibn Arqam, ka taba halartar idi biyu sun haɗu rana guda tare da manzon Allah, ma'ana da Juma'a da idi? Qala na'am. Qala fa kaifa sana? Yace to ya annabi yayi? Qala sallal ida thumma rakhasa fil jum'a fa qala man sha'a an yusalli falyusalli. Yace manzo Allah yayi idi sannan yayi rangwame ga Juma'a, ya ce wanda ke so ya taho yayi, ma'ana wanda bai so ya tsaya can gida ya sa. Akwai hadisi Abu Huraira daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah ya ce qad ijtama'a fi yawmikum hadha idani, yau an samu idi biyu, Juma'a idi ce da kuma idi. Faman sha'a ajza'ahu min al-jum'ati wa inna mujammi'un.
Wanda ya so idin nan ya wadatar da shi daga juma'a, amma mu za mu yi juma'a. Wannan hadisi bai kai wancan ƙarfi ba. Sai ƙauli na uku, cewa juma'a ta faɗi, ba wanda zai yi ta hadda liman, a rufe masallatai na juma'a a yi sallolin azahar. Yanzu kamar nan masallacin juma'a ake buɗe wannan, azahar can cikin haraba ake, to a ba haraba wannan a rufe ba a yi. Suka kafa hujja da hadisi a ibn Abi Rabah wanda Abu Dawud ya rawaito, ya ce Ibn Zubair yayi mana sallah wata ranar Idi, ranar Juma'a ne da safe. Da muka fito Juma'a sai bai fito ba. Kun san sarki daman ƙofar gidansa masallacin Juma'a yake. Yadda kuka ganin nan a ƙauyuka haka yake tun asali. Duk sarki da har a birane ma yanzu haka ko ƙofar gidansa masallacin Juma'a yake. To sai suka fito Juma'a sai Ibn Zubair bai fito ba. Yace sai muka yi sallar mu guda guda. Sallah guda guda Juma'a za su yi ko azhar? To ku haƙuri ku tada janareta, in ba ta mun ɗauka za ta wuce haka. Cajin ta bai isa ba kenan. To muka ce Ata ibn Abi Rabah ya ba da labari Ibn Zubair ya yi idi yake fitowa Juma'a ko? Yace wa kana Ibn Abbas bi Ta'if, lokacin da aka yi haka Ibn Abbas bai Makka, yana Ta'if. Falamma qadima zakarna dhalika law fa qala asaba as-sunnah. Da Ibn Abbas ya zo muka ce kaji kaji Ibn Zubair bai fito muka yi Juma'a baran idi, sai ce yayi daidai da sunna. Kenan a nan suna ganin bai yi Juma'a ba, azhar ce, kuma yayi daidai da sunna, don haka daidai yake da aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kauli na huɗu, kauli na huɗu shine malaman da ke cewa da Juma'a da azhar duk sun faɗi inda an yi idi ranar Juma'a, kuma ba sai an yi azhar ba. Wannan kauli an jingina wa Ibn Zubair shi ga alama saboda wancan abin da ya faru. Haka an jingina shi ga Ata ibn Abi Rabah. Ga abin da Ibn Abdul Barr ya faɗi a cikin sharhin Muwatta, ya ce fa dhahaba Ata ibn Abi Rabah ila anna shuhud al-Eid yawm al-jum'ati yujzi'u an al-jum'ati idha salla ba'daha rak'atayn ala tariq al-jami'. Idan aka yi idi aka sallama, sai ka tashi ka yi wasu raka'a biyu, ko kuma liman ya yi wasu raka'a biyu da sunan cewa yanzu an gama idi, yanzu an yi me? An yi juma'a. Wa ruwaya anhu aidan annahu yujzihi wa illam yusalli ghayra salati al-eid. Amma ruwatu Ata ibn Abi Rabah ya ce ko ma ba a mai da juma'ar ba, idin kadai ta isa. Wala salata ba da salatul idi hatta al-asr. Dan nan ba a koma wata sallah sai la'asar. Kenan azhur ta yi me? Ta faɗi. Yace wa hukiya zalika an Ibn Zubair. Wannan magana ma an rawaito daga Ibn Zubair, wa hadha al-qawl mahjur. Yace wannan kauli abin kaurace ma ne, ba karɓaɓɓen kauli ba ne cewa idan idi ta haɗu da juma'a ba juma'a ba azhar, idi kaɗai ta isa. Yace li'anna Allah azza wa jalla iftarada salatul jum'ati fi yawm al-jum'a, domin Allah ya faralta sallar juma'a a ranar juma'a ala kulli man fil amsari min al-balighin az-zukur al-ahram, ga duk waɗanda a 'yan birni baligai mazaje iya ba bayi ba. Faman lam yakun bi hadhihi sifati fa farduhu adh-dhuhr fi waqtiha fardan mutlaqan. Wanda bai cika waɗannan sharuɗa ba, kamar yanzu ba namiji ba ne, mace ce, ko ba ɗa ba ne, bawa ne, ko ba baligi ba ne, yaro ne, ko ba mazauni ba ne, matafiyi ne, ita farilla sai ta ce yayi azhar a lokacinta. Yace lam yahtassa bi yawm idin min ghairi, ba abin da ya bambanta idi da wanda ba idi.
Ya ci gaba da magana har ya kai ga cewa laysa fihi fi hadith Ibn Zubair bayanu annahu sallama salatul Eid rak'atayn lil juma'a. Yace to ai bayanin Ibn Zubair bai nuna ya fito da ya idi ya tashi ya koma wasu raka'a biyu na azhar ko na juma'a, bai wannan. Wa ayyul amrayn kana fa inna dhalika amrun matrukun mahjur. Yace duk yadda ta kasance dai wannan kauli ne abin yasuwa ba abin sauraro. Yace li'anna al-fardayn idha ijtama'a wa in kana lam yusalli ma salati al-eid ghayri hatta al-asr fa inna al-usul kullaha tashhadu bi fasadi hadha. In kace Ibn Zubair tun da yayi idi bai koma hituwa ba sai la'asar, ma'ana gaba ɗaya ko da azhar, ya ce to fa innal usula kullaha tashhadu bi fasadi hadha al-qawl. Duk tuwasun Qur'ani da sunna suna tabbatar da wannan kauli fasidi ne, ba kauli ba magana ce kyakkyawa. لأن الفردين إذا اجتمعا في فرد واحد لم يسقط أحدهما بالآخر، فكيف يسقط فرض لسنة حضرت يومه؟ Yace wajibi biyu in sun kaɗu guda bai faɗuwa, to ina ga wajibi a ce sunna ta kore shi? Domin a Malikiya a sallar idi tana cikin sunnoni ne mu'akkadai, ba wajibi ba ce. Yace hadha ma la yashukku fi fasadi zu fahmin. Wannan duk mai fahimta baya shakku cewa magana ce ɓatacciya. Wa in kana sallama al-fitr rak'atayn lil-jum'a faqad salla al-jum'ata fi ghairi waqtiha inda akthar an-nas. In kuma kace a'a, bayan da ya idi yayi wasu raka'a biyu na juma'a a wannan lokacin, ya ce to yayi juma'a ga lokacin da ba nata ba a gurin mafi yawan mutane. Kaga ba dukkan malamai suka ce ba a juma'a da wuri ba, amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan ce ba a juma'a da wuri. Saboda me? Saboda sau ɗaya ne annabi ya ta da wuri. To kaga ba a ɗauka wannan abar duk sauran rayuwarsa da yake ta lokacin azhar. Illa an da hadha mawdu'un qad ikhtalafa fihi salaf. Yace amma nan magana yaushe ake juma'a, balai ka ce bayan idi ya kawo juma'a a wannan lokacin da hantsi, ya ce wuri ne da magabata sun saɓani. Fa dhahaba qaumun ila anna waqt al-jum'ati sadru an-nahar wa anna salatu eid, wa qad madha al-qawl fi dhalika fi bab Ibn Shihab an Urwa, wa dhahaba al-jumhur ila anna waqt al-jum'ati waqt adh-dhuhri, wa ala hadha fuqaha al-amsar. Yace to wasu malamai kaɗan sun tafi akan cewa juma'a tana farawa ne da wuri da hantsi domin kamar idi ce. Yace mun yi bayanin wannan a baya, amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa lokacin juma'a shine lokacin azhar, wa ala hadha fuqaha al-amsar. Malamai na birane duk akan haka suka tafi. Sannan ya ce wa amma al-qawlu al-awwal anna al-jum'ata tasqutu bil eid, magana masu cewa juma'a ta faɗi idan an yi idi, wala tusalla zuhuran wala jum'atan, kuma ba za a yi azhur ba, ba za a yi juma'a ba, rufe masallatai. Yace fa qawlun bayyinul fasad, wannan kauli bayyanan bayyane ki batacce ne, wa zahirul khata, bayyane ki ta kuskure ne, matrukun mahjurun la yu'arraju alai, bararran magana ce kauratacciya ba a koma kanta. لأن الله عز وجل يقول إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة ولم يخص يوم عيد من غيره. Yace amma al-atharu al-marfu'atu fi dhalika falaysa fiha bayanu suqut al-jum'ati wa dhuhri. To sai bayanin cewa dalilan da suka zo ba su nuna juma'a da azhar sun faɗi ba, amma malamai sun masu fassara na farko, an tasquta al-jum'atu an ahli al-misr wa ghairi musalluna zuhur. Yan birni wayanda ba wahala gare su sun yi idi su koma su yi juma'a su, amma mutanen ƙauye in kace su koma ƙauyukansu su koma dawa in an jima a juma'a, da yawa wanda ya zauna ƙauye sa akwai wahala. Kamar ni da yake na gaya muku ni ba ƙauye ne, a ƙauyenmu ina jin ba a rasa tunga da anguwa kamar 50 wanda ke zuwa idi. Akwai wadda tun in dai ƙasa zaka tafi kana awa guda kafin ka kai. Wanda ya san garinmu Gidan Karma, Sabon Gari ta bakin titi, akwai ƙauyuka irin su Ranganda, Gundunka, Gundunga, akwai Maici da Kainuwa, akwai Tungan Madugu, akwai wurare masu nisa wa'inda idan mutum ya zo ya idi kusan awa guda zai na, kuma ka ce koma awa guda ya dawo ya yi juma'a, akwai wahala ko babu? Yace to sai malamai suka ce wannan ake nufi. Na biyu ya ce anna rukhsata inma waradat fi dhalika li ahli al-badiya wa man la tajibu al-jum'atu alayhi. Kaga dai kusan wancan kauli ke. Sai ya ce walaysa fihi dalilun ala suqut al-jum'a, wannan bai nuna juma'a ta faɗi ba, Wa inna ma fihi dalilun ala annahu rakhasa fi shuhudiha, yayi rangwame ga azo. Wa ahsanu ma yuta'awwal fi dhalika anna al-adhana rukhisa bihi man lam tajib al-jum'atu alayhi mimman shahida dhalika. Kenan kawai an ce ba sai an taho ba ne, amma za a yi sallar da ita an madadinta. Daman juma'a madadin me ce? To idan juma'a ta faɗi, me za a yi? Azhar. To sannan ci gaba da bayani mai tsawo. Sannan can gaba ya kawo ƙauli na biyar cewa tasqutul jum'atu an ahli al-awali al-ba'idin al-mudud. Jum'a ta faɗi ga mutanen ƙauyuka masu nisa da birni. Yace wa hadha qawlu Usman radiyallahu anhu, wannan shine ƙaulin Sayyidina Usman. Gashi na sahih al-Bukhari, hadisin Zuhri, ya ce haddathani Abu Ubaid mawla ibn Azhar annahu shahida al-Eid yawm al-Adha ma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Maula ibn Azhar ya ce yayi sallar Eid ranar layya tare da Sayyidina Umar. Fa salla qabla al-khutbati thumma khataba an-nas. Har ya kai ga cewa sannan yayi sallah tare da Usman Ibn Affan. Fa kana dhalika yawm al-jum'a, sai aka yi daidai idin nan ran juma'a ne. Fa salla qabla al-khutbati thumma khataba fa qala ayyuha an-nas inna hadha yawmun qad ijtama'a lakum fihi idan. Sayyidina Usman bayan yayi idi sai huɗu ba ya ce jama'a, yau Allah ya hada muku idi biyu. Faman ahabba an yantazira al-jum'ata min ahli al-awali falyantazir. Mutanen ƙauyuka in suna son tsayawa su jira juma'a, su jira. Wa man ahabba an yarji'a faqad azintu lahu. Wanda ke so ya koma ƙauye suna masa izini, ma'ana ba sai ya dawo ba. Me zai yi kenan? Abu Ubaid ya ci gaba da cewa summa shahidtu ma Aliyin ibn Abi Talib fa salla qabla al-khutbah. Sai ci gaba da ba da bayani, sai ce wa hadha aqdamul aqwali sihhatan an sahabati wa asahuha. Duk cikin kaululukan da guda biyar da muka jero, Ibn Taymiyyah ke magana nan, ya ce aqdamul aqwali sihhatan, wannan yafi komai zama ingantacciyar magana da daddiya daga sahabbai, wa asahuha, ta yi inganci. Wala yu'rafu li Usman radiyallahu anhu mukhalifun fi dhalika aw mu'taridun min as-sahabati radiyallahu anhu. Sanda Sayyidina Usman yayi wannan fatawa a wurin Idi, ba a samu sahabi guda da ya ce kai kure ba. Malamai suna hujja da wannan saboda sahabbai idan suna da wani ilimi saɓanin da in kai magana za su maka gyara. Ai an shayi. So nan da Sayyidina Usman ya ce wanda ke so ya koma garin su na yi masa izini, ba sai ya jira juma'a ba. Inda ba daidai ba ne, sahabbai su ba daidai ba ne, cewa za su yi sarki musulmi na ka samu wannan ko ba haka ba? Yace wa naqala an-Nawawi fi al-Majmu'i an al-jumhur qala faqad dhakarna anna madhhabana wujub al-jum'ati ala ahli al-balad wa suqutuha an ahli al-qura. An-Nawawi ya ce a wurin mu duk dan birni wajibi ne ya zo juma'a, amma dan ƙauye ba sai ya zo ba. Yace wannan shine kaulin Usman Ibn Affan da Umar ibn Abdul Aziz da jumhurul ulama. A taƙaice magana akan wannan tana da tsawo, amma yanzu bari mu takaita kan fatawar Ibn Taymiyyah. An tambayi Ibn Taymiyyah cewa mutum biyu sun yi jayayya cewa idan Juma'a ta haɗu da Idi, ɗayan su ya ce dole ne a yi Juma'a bayan Idi, ɗaya ce ba dole ba ne, menene sawaba? Sai ya ce alhamdulillah, idan Juma'a ta haɗu da Idi rana guda, malamai suna da ƙauli uku. Sai kawo cikin bai can ya kawo ƙauli uku. Sai ce wa ashabul qawlain almutaqaddimain lam yablughum ma fi dhalika min as-sunnah. Masu ƙauli biyu da suka ce dole a yi juma'a ko da bayan idi, ya ce hadisan da suka zo kan wannan ba su kai gare su ba. Sai ya kawo su, ya ce to kuma idan aka yi idi, muradin shari'a na haɗuwa ya samu. Shari'a so take duk sati mu haɗu, to satin ya zo an yi daidai da idi kuma mun haɗu, kaga wacce haɗuwar ta biyu bata zama dole ba. Yake sun mai nauyi sallar zuhur idan lam yashhad al-jum'a, mutum zai yi azhar in bai zo juma'a ba, fatakunu zuhur fi waqtiha, ayi azhar a lokacinta, wal idu yuhassil maqsud al-jum'a, idin da an kai ta samar da waccan manufar ta haɗuwar jama'a da ake buƙata ran juma'a. Wa fi ijabiha ala an-nasi tadyiqun alayhi, in ka wajabta ma mutane juma'a a ran nan ka kuntata musu.
Wa takdirun li maqsudi idihim. An caɓa ado, an ci abinci, ana ziyarce-ziyarce, kace a dawo masallacin juma'a, ka canza masu yanayi. Wa sunna lahum fi min as-surur wal inbisat, fa idha hubisu an dhalika aada al-eid ala maqsudi bil ibtal. Yace wa li'anna yawm al-eid yawm al-jum'ati eid wa yawm al-fitr wan nahr eid, wa min sha'n ash-shari'i idha ijtama'a ibadatan min jinsin wahid adkhala ihdahuma fi al-ukhra kama yadkhulu al-wudu'u fi al-ghusl wa ahadu al-ghusl fi al-akhar. So a taƙaice akwai tarjihi na shi mai rubutu, ba zan kawo muku shi ba, amma a taƙaice wannan bayanin da ya nuna me? Ya nuna mafi ingancin magana shine idan idi da jum'a suka haɗu akwai rangwame. Daga wa? Daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me aka yi rangwame? Tahuwa masallacin juma'a, amma ba tsayar da ita ba. Don haka duk inda ake juma'a liman ya zo ya tsayar da ita. Wa'anda ka samun dama su zo, wanda ya riga ya halarci idi in ya so ba sai ya zo ta ba, amma za ya sa. Allajinar da'ima ta Saudiya, kwamitin fatawa na ƙasar Saudiya sun yi irin wannan fata, sai suka ce to a ran nan duk masallacin da ba juma'a za a yi ba ka a yi kiran sallah, a shiga kawai ya za babu kiran sallah. Haka masallacin juma'a kaɗai za su yi kiran sallah. To kun ga ina fatar da wannan na karɓa wannan tambaya wadda lokacinta ne kuma ta dace da yanayi, da fatar Allah ɗauke sarki ya samu ga idin lafiya kuma ya karɓi ibadar da muke. Haka idan an zo idi ta kama da juma'a, to mu a nan masallacin za mu yi idi kuma za mu dawo mu yi juma'a. Amma duk wanda bai samu dawowa ba ya zaɓinsa inda ya ga dama, ko da a cikin gidansa ne, babu laifi. Allah ya mana muwafaƙa. Akwai tambaya guda ban ɗauko takardar ba kuma na manta ta, don haka sai a bar ta sai gobe in Allah ya kai. Alaikum assalam. Eh, zai yi azza. Mun faɗi kana bacci. Ji Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kansa. An yi magana an kare sai dai sake tambaya ce mun wuce wurin kana bacci. Eh? Eh, ana jam'i mana. Ba mun faɗi a yi a masallatai ba, ba da kiran sallah ba kamar da kwamitin fatawa na Saudiya suka faɗa. A yi azhar ko ina, amma kar a yi kiran sallah sai inda za a yi juma'a. Allah rahma, ina jin mun kammala tafsirin suratul juma'a ko? To mu je ga suratul munafiqin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
اتخذوا
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المنافقون. Ana ce suratul munafiqun, ana ce suratul munafiqin, wani ana ce suratul mu'minun, ana kuma ce suratul mu'minin. Saboda me? Saboda ana yin idafa, ana yin hikaya. In ka ce suratul munafiqin, surar munafiqai, sannan idafa kenan. In kana suka yi hikaya, suratu al munafiqun, surar da adda suna al munafiqun. An fahimta ko? Wannan sura da jin ta san yan Madina ce, domin tana magana ne game da munafukai, tana tona asirinsu. Shi ko munafurci tsoro ke kawo shi. Yaushe ake tsoron musulunci? Sadda aka je Madina ya ƙarfi, sadda ana Makka ana tsoron musulunci. To kaga babu lalle za a yi munafici a Makka. Haka in ba 'yan Shi'a ba, duk duniya ba wanda ya ce akwai munafiki cikin 'yan Makka, babu. Don ba zai yi ba zai yi kana cikin rauni, addinin musulunci na cikin rauni da kaskanci da wahala, ana azabtar da shi, kuma ne ya zo ya shige shi da wata riba, don babu wani abin kwaɗayi a cikinsa. Amma da musulunci ya zo Madina, ya yi ƙarfi, ya yi ƙwari, annabi ya zama shugaba, Na daula, ƙasa mai zaman kanta, ga dokoki, to don tsoro sai su shiga musulunci, kamar yadda ɗan Ubayyu yi. Amma musulunci bai ratsa su ba, don haka za su yi ta ƙulla masa sharri. To su an munafukai. Baka asalin nifaƙa yana nufin ɓoye sharri da bayyana alheri, ɓoye kafirci da bayyana musulunci, ɓoye ƙiyayya da bayyana soyayya, wanda shi ne munafurci. Hatsarin munafukai yana da yawa, shi yasa za mu ga cikin sura 30 da suka sauka a Madina, 17 duk ai maganar munafukai a ciki. In ka tattara ayoyin da suka yi maganar munafukai, sun kai aya 340 cikin Ƙur'ani. Kaga ashe babban al'amari ne. Sura ta farko a Ƙur'ani bayan Fatiha, Suratul Baqara, wadda duk surorin Madina ta fi kowace tsawo. In kuka lura, Allah ya buɗe ta da magana muminai, aya 4 ko? Sannan kafirai aya 2, munafukai aya 13. Wani yi buƙatar bayani kenan? Saboda shi munafiki yana nan saƙaɗe cikin jikinka, shi ɗan gida ne. Za ka duk irin yawan maƙiyan da muke da su, Yahudawa maƙiyanmu ne, Majusawa maƙiyanmu ne, mushrikai maƙiyanmu ne, amma Allah ce munafikai humul adu, su an maƙiyan, fa hadarhum, ka ya tara su, su ne maƙiya. So babu abin da yake hatsarin munafurci. Idan mun zo cikin tafsiri za mu ji akwai munafurci babba wanda shine Qur'ani ke ta magana, shine munafurci na aqida. Akwai munafurci ƙarami, shine munafurci na ɗabi'u da halaye da aiki. Za mu yi bayanin siffofin kowannensu idan lokacin haka ya kama, insha Allah. Allah ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai suka zo wurinka, sukan ce maka: nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida kai Muhammadu manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah yana sane da cewa kai manzon sa ne. Baka abin da suka faɗin da bakin su gaskiya ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, Allah yana shaidan munafikai ƙarya suke yi. A sun ce mun shaida kai manzo ne, Allah ce ni ma na shaida kai manzo ne, amma su ƙarya suke. Kenan ba magana da suka faɗi ya ƙarya ba, cewa sun yarda shi ne ƙarya. Ba su yarda kai manzo ba ne, ƙarya suke yi. Amma kai ɗin manzo ne, Allah ma ya yarda, mu'minai sun yarda, mala'iku sun yarda, duk duniya ta yarda in banda munafukai cewa kai manzon Allah ne. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Allah ce sun riki rantsuwar da suke ta yi, suna rantsuwa da Allah, yahlifuna billahi innahum lama'akum. Rantsuwa suke da Allah ta suna tare da ku, kuma ƙarya suke. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu, a wannan kafirai kenan ko munafikan ne ko? Anu'minu kama amana sufa. Za mu faɗa cikin sifofinsu ta suna yawan izgili da mu'mini, suna ce mana wawaye. Akwai ƙira'a ittakhadhu imanahum junnatan, imanin da suka bayyana sun ɗauke shi garkuwa don kada kashe su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa munafikai ba. Duk fitinan ɗan Ubayy, manzo Allah ƙyale shi. Sai dai na Umar ba yadda bai so a ba da izini a kashe ra'sul munafiki da manzo Allah ya ce a'a, ai akwai illa, tunda yanzu yana cikin mu, yana kalmar shahada, yana zuwa masallaci, ana ganin shi tare da mu, in ya ce ana cewa namu ne, in mun kashe shi za a fara cewa Muhammadu ya fara kashe jama'arsa. Kaga wannan illa ce gare mu, za ka garbu ya kuɗi da shi. Ittakhadhu aymanahum junnatan wa saddu an sabilillah. Su riƙi rantsuwoyin da suke maku su zamo garkuwa a gare su, fasaddu an sabilillah, sai suka yi toshiya daga hanyar Allah. Daga cikin babban abin da munafikai suka riƙe zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bibiyan ba su raunin imani, suna sare musu goyi. Yanzu mutumin da ya fita ma ya kama ruwa yana jin tsoro, wai ka ce maku zai ci nasarar Farisa da Roma, sai a bushe da dariya. Suna rage mu masu raunin imani imani, sai imani ya tare za ka sai su ta ribatan mutane. Sannan in manzo Allah ya kira jihadi, sai su ce a fito, a fito, sai an yi nisa kayan sai su ce haba jama'a, Mu ba mu ga alamar jihadin gaskiya ne wannan, gara ma mu koma. Sai su samu saroni imani, sai su koma da su. Shi na Allah ce fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Hakika su abinda suke aikatawa ya munana. Zalika bi annahum amanu.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Wa idza ra'aita
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Matsalar su guda ce, sun shigo musulunci sun fita. Amanu thumma kafaru, sun yi imani sannan suka kafir. Fa tubi'a ala qulubihim, sai aka toshe zukatansu. Wato duk wanda ya ga gaskiya kuma ya rufe idonsa, sai Allah ya toshe zuciyarsa ya daina ganin ta. Fahum la yafqahun, Allah ce ba su fahimta. Wa idza ra'aytahum, haka ne? Ga wasu alamomin su. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, in ka gansu zaka gansu yan gaye ne, sigar su tana burge ka, jikinsu yana burge ka. Ba mutane ne kazamai ba, mutane ne da za a yi shawar su ga tsarin jikinsu da tsaftarsu. Wa in yaqulu tasma li qawlihim, sannan suna da daɗin baki, in su yi magana kowa zai saurara. A'udhu billahi min munafiqin alimin lisan. Munafiki mai baki, wannan abin tsoro ne, abin neman tsarin Allah ne. In dai zai yi magana zaka gaskata shi, kuma a zuciyarsa ƙarya yake. Allah ce ka annahum khushubun musannada, sun fi komi kama da allo wanda aka jingine, wanda baya da amfani, saboda babu alherin da ke fitowa daga wurinsu. Yahsabuna kulla sayhatin alayhi, ga wata alamar su matsorata ne, sannan ba su da tabbas. Duk wani motsi in aka yi sai su ɗauka da su ake. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, duk wata tsawa, duk wata ƙara za su ɗauka da su ake. Don haka ko da ana majalisi da zaka ce kai munafiki, sai gaban sai faɗi, sai kaga ya fara bari. Saboda me? Saboda shi kansa bai da kansa. Kai ba ka san shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi da farko bai san munafikai ba. Allah ta'ala ce wa min ahli Madinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum. Akwai gogaggun munafikai cikin Madina, manzo Allah baka san su ba. Nahnu na'lamuhum, mu mun san su. To sannan ne Allah ya rinka bayyana sifofinsu har sai da kowa ma ya gane su. Hatta kai baka Abu Ibn Malik lokacin da bai je Tabuka ba, yace babban abin da ke damuna in na fito ba wanda zan gani sai mai uzuri, daga gurgu sai makaho sai yaro ƙarami sai marasa lafiya sai mata masu ɗaukar ruwa. Yace ko kuma mutumin da daman ana zungurarsa da munafurci, ana zarginsa da munafurci. Kaga kenan sifofin sun bayyana ta yadda an gano masu. Allah ta'ala ya ce qatalahumullahu humul aduwwu fahdhar, su suka fi kowa zama bakiya, zaka kai hattara da su. Qatalahumullahu anna yufakun, Allah ya ɗebe musu albarka duk inda suka je, ba inda za su ci riba. Kaga munafikin mutum hatsari ne. Munafiki shine jemage mai reto tsakanin nan da nan, ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Akwai munafikai na addini, akwai munafukai na siyasa, akwai munafukai a yanayin zamantakewa da kasuwanci da komai. A zaman ku na gida akwai munafiki. Wani yana na ya sama ido duk abin da kake don ya kai ƙarar ka ga mai gidanka. Ke ma haka, mace ce fa da mai aikinta, amma mai aiki ta zama illan ƙin asiri, tana gaya ma mijin ga abin da take. Munafuka kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce ya hattara da su. Munafiki hatsari ne. In kai identifying ɗinsa, to ka sai da kake zama da shi.
Qatalahum Allah anna yufakun. Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Ina ka karanta?
وإذا قيل لهم.
Allah ta ce wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah. Idan aka ce musu ku zo manzo Allah ya nemi muku gafara Allah, lawaw ru'usuhum, askau da kansu sai shine lawaw ru'usuhum, ba mu buƙata. To yana cikin alamomin munafukai ya zan ba su ganin girman manzo Allah, suna izgili da shi. Wa ra'aitahum yasudduna, zaka ga suna kangiya daga gaskiya saboda suna kyamarta. Wahum mustakbirun, suna masu girman kai daga bin gaskiya. Don haka yana cikin yanayin su cewa ba su girmama annabi, ba su zuwa neman istighfari a gurinsa, sannan kuma suna girman kai daga amsar gaskiya. Sai Allah ya ce istaghfir lahum aw la, sawa'un alaihim. Dauki wannan kamar yawa, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, duk ɗaya ne gare su, ka roƙa musu gafara ko baka roƙa musu gafara, lan yaghfira Allah lahum, Allah ba zai taɓa gafarta musu. Lan tana zuwa ne don taukidi. Allah na iya cewa la yaghfiru Allah lahum, Allah ba zai gafarta musu ba ko? To dai ce lan, wai ba zai taɓa gafarta musu, ƙarfafa magana. Don haka lamarin su ya girma. Tunda ce ko manzo Allah ya ce a gafarta ma, ya roƙa maka gafara ba gafarta ba, ai lamari ya girma ko? Inna Allah la yahdi al-qawm al-fasiqin. Hakika Allah baya shirye da mutanen da suka daura aure da fasici. Humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu. In kuna sun gane munafikai, to su ne gungun jama'an nan da suka ce la tunfiqu ala man inda rasulillah, ku bar taimaka ma waɗanda a tare da manzo Allah hatta yanfaddu, har su watsi, ku bar taimakon su har talauci ya kore su. Allah ce walillahi khaza'inus samawati wal ard, taskokin sammai da na ƙasa don na Allah, walakin al munafiqina la yafqahun. Munafikai ba su da fiqh, ba su ganewa. In ka ce kar a ba mutum, sai a hana mishi arzikinsa. Duk loma da kaga ta shiga baki mutum, daman tasa ce. Idan ta biyo ta gidanka, to Allah ne so ya karrama ka. Amma abincin wani bai zuwa a bakin wani, arzikin wani bai zuwa a akawun ɗin wani, rabon kwaɗo ko baya hawa sama, ƙasa ke isko shi ya taka abinsa, ko ba haka? In ko ya hau sama, to Allah zai kawo abin da zai ɗaga shi ya kai shi sama. Don haka cewa kar a taimaka ma wani, kar a taimaka ma wani, rashin yadda da Allah ne da rashin sani cewa Allah ke raba arziki. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-azab. Suna cewa ku bari mu koma Madina, sai an gani wa'adda girma ya hidda wanda kaskantacce. Wanda ya wannan magana shine rasul munafiqin Abdullahi ibn Ubay. Suna wurin tafiya ce idan an koma Madina Duk wanda an mai izza mai girma zai fidda kaskantacce. Shi yana so ya ce shi zai kori manzo Allah da Madina. Sai Allah ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Girma kan yana ga Allah, girma yana ga manzon Allah, girma yana ga mu'minai. Walakin almunafiqina la ya'lamun, munafiqai ba su sani ba. Saboda haka ba ku isa ku fidda manzon Allah daga garin da Allah ya darajta shi ya miƙa masa. Wannan aya tana da asirrai da dama, lokaci ba zai ba mu dama mu faɗe su a yanzu ba, kuma gashi mun yi ragin ayoyi nawa kenan? Aya uku. Haka bari gobe mu koma kan fassarar ta, sai mu ɗora da sauran ayoyin. Abinda muka faɗa bisa sawaba, Allah ya ba mu iko aiki da shi. Idan mun kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ya mana afuwa da gafara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما بقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.